Justice Nura Sagir Umar ya ce an raba manyan laifuka da ake aikatawa zuwa kotuna daban-daban a faɗin jihar domin gudanar da ci gaba da shari'arsu domin zartar da hukunci. Ya kuma ce duk wanda aka samu ya aikata laifi za a hukunta shi daidai da laifin da ya aikata domin tabbatar da adalci. Baba Jibo Ibrahim shine mai magana da yawun rukunin kotunan jihar Kano, ya bayyana mana inda suka rarraba shari'un waɗancan alƙaluman.
Wato a babbar kotun jiha kawai an karɓi ƙararraki na laifi guda 3,445, wanda daga cikin waɗannan laifuffuka an riga an ƙoƙari an kammala guda 98. Haka zalika kuma ƙararraki na neman haƙƙi a babbar kotun jihar Kano an karɓi guda 5,780, wanda daga cikin waɗannan kuma aka kammala guda 274. Haka zalika kuma wato akwai motion irin ƙudire-ƙudiren nan da ake gabatarwa a gaban babbar kotun jiha, su ma waɗannan ƙudire-ƙudire an karɓi guda 1,395, wanda daga ciki kuma aka yi ƙoƙari aka hattama guda 255.
A nasa ɓangaren, kwamishinan shari'a na jihar Kano, Barista Musa Abdullahi Lawan kuwa ya ce za a tabbatar da duk wani hukunci da ya dace akan duk wanda aka kama da aikata laifi a faɗin jihar Kano.
Alhamdulillahi, mai girma Chief Joji na jihar Kano ya tabbatar da cewar wannan karan an yi, kuma kamar yadda kuka gani an haɗu da mai girma gwamna da masu shari'a da kowa da kowa ma an tattauna kuma an ɗora ɗan ba akan abin da za a yi a cikin wannan shekara. Kuma ya kamata jama'a su gane cewar mu dama kullum akan adalci muke.
DSC Musbahu Lawan Kofar Nasarawa shine kakakin gidan ajiya da gyaran hali na jihar Kano, ya yi mana ƙarin haske kan yadda ake yawaitar ƙara samun ƙaruwar masu aikata laifuka a wannan lokaci.
Bangaren laifuffuka, aiwatar da laifuffuka, misali mu mukan fahimci laifi misali kamar yayi sama ko yayi ƙasa ta yanda lambar gidajenmu sukan yi sama ko kuma sukan yi ƙasa. Idan lambobinmu sukan yi ƙasa, mukan fahimta cewa hakikanin gaskiya laifuka sun yi yawa a wannan shekara.
Dr. Ali Ado Shuru wani masanin kimiyyar aikata laifuka ne da ke jami'ar Dutsen jihar Jigawa, ya yi mana fashin baki kan yadda ake yawaitar aikata muggan laifuka a tsakankanin al'umma.
Ba wani dalili da yasa ake aikata mummunan laifi ko kuma manya-manyan laifuka kuma har yanzu suka ba sa raguwa sai dai karuwa, shine babu wani tabbataccen hukunci wanda i dace da irin laifin da ake aikatawa wanda ake aiwatarwa akan mutane, kuma mutanen gari suna gani. Duk wanda ya kisan kai, ai ba yadda za a yanzu ka buɗe rediyo kai kwana 7, kwana 10 ko kwana 20 ko kwana 30 baka ji labarin kashe-kashen kisan kai da aka yi, ko an yi wa yarinya fyaɗe an kashe ta, ko wani ya je gidan wani ya kashe shi, ko an yi faɗan daba an kashe wani, za a ce ana neman wanda ya aikata laifin ko wanda ake zargi, ko kuma an kama shi ma an gurfa, za a yi bincike har ma a saka shi a YouTube, har ma jami'in hulɗar jama'a na 'yan sanda ya hira da shi, ko a Kano ko a Jigawa ko a wasu jihohi musamman na arewacin Najeriya. Amma me yake biyo baya? Daga baya zaka ji tsit an yi shiru.
Fatan dai su mahukunta su tsaya kai da fata wajen zartar da hukunci daidai da laifin da mutum ya aikata, ba wai a jira jan kafa ga shari'a ba. Umar Abdullahi Sheka, Freedom Radio.